Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inda an samu mutanen da suka dace, tunda aikin addini ne, in Allah ya da za a samu sauƙi. Yanzu don girman Allah ka ɗauki ministirin Pantami, kar ka kalli wani abu na rayuwar Pantami, ka kalli abin da Pantami yake yi a ministirinsa. Har Turawa sun yadda ba a taɓa yin ministan sadarwa kamar Malam Pantami ba, profeso. In dai magana ta saboda Allah ake yi. Idan kana da kuskuren Pantami a wani wuri, ka kama Pantami da kurakurai a wani wuri, amma aikin da aka bashi ya cancanta, ya yi aikin kuma ya iya, kuma ya yi abin da ba taɓa yi ba. Shi yasa dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. To kaji, a nemo wanda ya san abu a sashi, amma ba za a yi ba. Kwaba a Najeriya, to wadda ka sani kawai ta ka sani, kuma duk ba wani abu ya kawo ta face hawan nafs. Yanzu ana dawowa a wannan siyasar, Allah kaɗai ya san waɗanda suka kira ni, ga Malam Hassan zaune daga wuri daban-daban, kira irin wanda baka zato, irin wanda baka tsammani. Ga guduma wanda za a amfani da shi a doki wani, ko ai bai wuce haka ba. Yanzu ana ganin za ka yi amfani, to shi kenan, ku zo muna jiran. Ai ka zo ka nuna aiki, ce akwai project duk ga su, zo kai. In kai project, ce wannan shi ya project. In kun ji mun cewa na ya project, to project din yayi. In bai yi ba, ba mu da abin da za mu tallata ka da shi, ko ba shine ba? Yayi project gashi shi.